Na gode, Allah ya ƙara buɗi.
Na'am, Allah ya ji kan mahaifinku da rahama.
Ta tallafa wa marayu da masu ƙaramin ƙarfi da dama na tsawon lokaci tun bayan lokacin da aka kafa ta a unguwar Rimi da ke ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa a jihar Kaduna. Gidauniyar Tallafi Foundation an kafa ta ne da nufin tallafawa masu ƙaramin ƙarfi, marayu da dai sauran al'umma waɗanda suke buƙatar taimako. Gidauniyar ta samar da alkhairai masu ɗimbin yawa a unguwar Rimi da ke ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa a jihar Kaduna. A ranar Lahadi, 5 ga watan Ramadan na shekara ta 1447, wanda ya daidai da 22 ga watan Fabrairu na shekara ta 2026, ƙungiyar ta Tallafi Foundation ta raba kayan abinci ga marayu da masu ƙaramin ƙarfi kamar yadda ta saba gudanarwa a duk shekara. A don haka ne shugaban ƙungiyar Umar Abubakar da mataimakinsa Muhammad Sani Isa suka yi mana ƙarin bayani kamar haka.
Wannan gidauniya ta Tallafi Foundation gidauniya ce wanda ta daɗe tana ma al'umma hidima kusan shekara 20 baya. Kusan ita ne dalilin kirkiro JTF ma unguwar Rimi. Wanda ya san ƙungiyar JTF, daga wannan majalisar ta fara. Bayan nan muka zo muka ga bai kamata a ce an bata haka ba, shi yasa muka kirkiro wannan gidauniya ta tallafa wa marayu da gajiyayyu, wanda ƙungiya ce wanda muke ƙoƙari da karan kanmu a cikin aljihunmu ba tare da wani ya taimake mu ba ko nan mu ga mun tara kuɗi, mun yi sourcing da aljihunmu, mun tallafa wa marayu da gajiyayyu. Saboda a irin wannan ne za ka ga anguwa tana ci gaba, wanda mutum na cikin wahala ba a bar shi ba, an tallafe shi. To shi kanshi in ya ga wani abu da zai cutar da ku ko wani abu makamancin haka, ba zai taɓa bari ba, saboda ya san irin gudunmuwan da kuke kawo ma.
Alhamdulillah, wannan ƙungiya ta saba wannan abin lokaci bayan lokaci. To kamar yadda aka sani kuma, idan aka shigo lokacin Ramadana, shi ma ake ƙoƙari a tallafa ma marayu da waɗanda ba su da shi. To gwargwadon arzikin da Allah ya ba ma ita wannan ƙungiya shine ta ga ya dace domin ta ɗan rarraba ma marayu da kuma waɗanda suke da ɗan rauni haka. Shine dalilin da ya sa muka ce za mu yi wannan abin musamman a cikin wannan watan Ramadan mai albarka, saboda irin ladan da ake so a samu mai gwaɓi a gurin Ubangiji. Eh, gaskiya mun bi hanyoyi ta wasu marayun mun san su, mun san iyayensu sun rasu, wasu kuma ba mu sani ba, mun sa a kawo mana sunayen. Bayan an kawo mana sunayen, sai da muka bi muka bincika muka tabbatar, saboda kada a je a samu.